Manchester United ta ce za ta saurari tayi kan ɗan wasan bayan ta Harry Maguire a watan Janairu, lokacin da ake buɗe kasuwar saye da musayar 'yan wasa a nahiyar Turai. Ƙungiyar ta ce tana sa ran tayin da ƙungiyoyin da ke son ɗan wasan za su yi ya fara daga fan miliyan 10. United ta sai ɗan wasan Ingilan kan kuɗi fan miliyan 80 a 2019 daga Leicester City. Kuma an fitar da shi daga filin wasa ne a wasan da ƙungiyar ta yi canja da Aston Villa a Premier. 'Yan wasan Liverpool Mohamed Salah da Van Dijk za su koma sansanin atisaye na ƙungiyar bayan ƙasashen su sun amince su koma gabanin lokacin da aka tsara tun da fari. Van Dijk ba zai buga wa Netherlands wasan da za ta fafata da Jamus ba a yau, saboda jan katin da ya samu a wasan da suka yi a baya. Kyaftin ɗin Masar, wanda ya ci ƙwallo a wasan neman gurbin ƙasashen nahiyar Afirka da suka yi da Mauritania, ba a bayyana dalilin da ya sa ba zai buga wasan ba. A gefe guda kuma, matashin ɗan wasan nan na Spaniya da Barcelona Lamine Yamal shi ma ya bar sansanin tawagar ƙasarsa sakamakon raunin da ya ji. Tuni Spaniya ta maye gurbinsa da Rodrigo Riquelme na Atletico Madrid. Tawagar Ingila ta lallasa ta Finland da ci 3-1 a wasannin ƙasashen nahiyar Turai. Dan wasan Manchester City Jack Grealish ne ya fara jefa ƙwallo a raga kafin daga bisani Alexander Arnold da Rice kowa ya jefa ɗaiɗai. Wasu daga cikin wasannin da aka fafata a jiya sun haɗa da wanda Kazakhstan ta sha kashi a hannun Slovenia da ci 1 mai ban haushi. Northern Macedonia ta doke Armenia da ci 2 babu ko ɗaya. Malta ta doke Moldova da ci 1 mai ban haushi. A yau ma za a ci gaba da wasannin ƙasashen nahiyar Turan, kuma wasu daga cikin wasannin da za a fafata a yau sun haɗa na Belgium da za ta karɓi bakuncin Faransa, Italiya, Isra'ila, Bosnia, Hungary da kuma wasan da Jamus za ta karɓi bakuncin Netherlands.